Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Dandalin Hira TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Ramlat, wanda Slimzy ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Ramlat ya ƙunsa. Ramlat babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Fararen kujeru da ɗan ƙaramin center table mai kamar stool shi ne a gabansa a harabar gidan, da laptop mai ɗan girma a kan center table ɗin, mai kama da stool. Ga baki ɗaya fuskarsa babu walwala ko kaɗan, babu alamar fara'a. Hira take zuba masa amma sam hankalinsa baya kanta. Bai ma san tana yi ba. Hannuwansa kawai ke motsi wajen danna keys ɗin laptop ɗinsa da alama aiki yake yi mai muhimmanci. Sweet, ka san ko Umma da na je gida cewa ta yi wai na yi kyau. Sai dai na ɗan rame ko dai ciki gare ni. Ta ƙarasa maganar cike da nishaɗi. Ko kallon ta bai yi ba ya ci gaba da abin da yake yi. Zuwa yanzu zuciyarta ta soma harzuƙa, ta soma tafarfasa. Wani ƙululun baƙin ciki ne ya taso ya tokare mata wuya. Kallon jikinta ta yi, suturar da ke jikinta da yadda take zuba ƙamshi, amma sam bai ko bin ta kanta. Har yaushe ne za ta soma burge sa? Har yaushe ne za ta iya jan hankalin mijinta? Tsaki ta cikin zuciyarta, nan da nan idonta ya canza kala. Ta haɗiyi wani miyau da ya bushe a bakinta saboda ɓacin rai. Niyyar miƙewa ta yi ta bar wajen ta koma falo ta yi kallo, amma ba za ta taɓa barin wajen ba sai ta amayar masa da abin da ke cikinta. Duk da in dai irin waɗannan maganganun ne sun saba. Sweet, wai ni kam baka ji ina magana ina baka labari ba? Ka share ni sai zuba nake yi kamar an kwance kura. A fusace ta yi maganar. Bai ce komi ba ya ci gaba da typing ɗinsa. Ƙara fusata ta yi za ta yi magana a karo na biyu. Ganin bakinsa na motsi ya sa ta dakata tana dubansa cike da ɓacin rai. Da ƙyar ya motsa leɓɓansa. Ina ce magana kike yi kuma kunne ke ji. Ai ina jin ki. Ya mai da kai cikin ko-in-kula ci gaba da typing ɗinsa. Eh, magana nake yi. Amma ni kaɗai nake yi ai, sunan mijina yana gefena ne. Amma sam hankalinsa baya wajena, yana can wani waje daban. Ta ɗan harare sa cike da ƙosawa. Murmushin gefen fuska ya yi. Jidda kenan. To ai dai kina ganin aiki nake yi ko, kuma ba zan bar aikina in tsaya sauraron shirmen labarin ki ba. Kuma dai ai kunne na yana sauraron ki ko? Ina ce dama kunne ke ji. Ƙara ƙuluwa Jidda ta yi ta miƙe tsaye ta riƙe kwankwaso cike da takaici. Wai miji kake wa hira yana cewa kunne ke ji kamar wata sauna haka ya maida ta. Na san aiki kake yi ai, amma na ga nan ba ofis ba ne. Kuma yau ai Sunday ne ba ranar aiki ba. Ta yaya ina buƙatar lokacinka kai baka da nawa? Yau da ya zama Sunday, za mu kasance tare da juna kana manne da kwamfuta kamar wani bature. Dariya ma ta basa. Jidda ta saba irin waɗannan rigingimun. Ta kasa gane cewar ba zai iya ajiye aikinsa ya tsaya shirmen banza ba. Dole ne ya nemi abin da zai gina rayuwarsa da ta yaransa. Sannan da aikinsa ta gansa, amma kullum sai ta yaɓa masa maganganu marasa daɗi a kan aikinsa. Ya kamata a ce ta saba, tunda dai ta san ai yana son ta, ba wai ba ya son ta ba ne. Sai da ya kwashi minti 2 tana tsaye tana jira ko zai riƙo hannunta ya zaunar da ita, alamar ban haƙuri. Amma shiru, ta cire rai hakan ya sa ƙwalla ta cicciko a idanuwanta. Ɗago kyawawan idanuwansa ya sauke su a kanta. Maimakon ya yi magana, girgiza kai ya haɗe da ɗan murmushi. Ya mai da kansa ya ci gaba da abin da yake. Juyawa ta yi ta ruga sashinsu, hawaye na bin fuskarta. A juye ta hau matakalar da za ta sada ta da babbar ƙofar falonsu. Ta buɗe ƙofar da ƙarfi ta rufo ta. Yana hangen ta ya girgiza kai yana murmushi. Jidda rikici, ita dai a zauna a yi soyayya a yi hira shi ne muradinta. Ya kai hannu ya ɗauki lemu ya kurɓa ya ajiye kwaf ɗin. Sannan ya mai da kansa ya ci gaba da abin da yake yi.
Zama ta yi a falo ta riƙe kanta, hawaye na gudu a fuskarta. Har yaushe ne zai san muhimmancinta? Har yaushe ne zai ɗauke ta da muhimmanci kamar yadda ya ɗauki aikinsa? Mijinta, farin cikinta, wanda duk lokacin da take tare da shi tana tsintar kanta cikin farin ciki da nishaɗi mara misaltuwa. Amma ba sa cikakken minti 5 ba tare da farin cikin nan ya juye zuwa baƙin ciki ba. Hakan na faruwa ne saboda yanayin da kullum suke ciki na aiki da dare da rana yana kan aikin nasa kamar wani Bature. Cije leɓe ta yi tana jin wata ƙaunarsa a zuciyarta. Sai dai haushin da take ji a yanzun haka ya sa tana kallon sa baƙiƙƙirin. Wayarta da ke jikin caji ta ciro ta dawo ta zauna. Share hawayenta ta yi duk da wasu ne ke ƙara zubowa. Ta daddanna lambobi ta kara a kunnenta. Bugu ɗaya aka ɗauka. "Hello?" Daga can ɓangaren ta fashe da kuka. Jidda kasa magana ta yi. "Ya dai Jidda, mai yake faruwa, mai ke damun ki ne?" Daga can ɓangaren ake magana cike da damuwa. Ta ɗau mintuna tana kuka kafin daga bisani ta tsagaita da kukan kaɗan sannan ta ce, "Kamar dai ko da yaushe matsalar da ya ce, wacce na saba kiran ki in sanar miki. Ki kwantar min da hankali, yau ma ita ce Ramla." Murmushi Ramla ta yi domin ta san dama zancen gizo ba ya wuce na ƙoƙi. Zancen bai wuce na Abdullahi ba yi da lokacinta. "Ina sauraron ki ƙawata, yanzu mai ya faru?" Cikin shashshekar kuka Jidda ta kwashe abin da ya faru ta zayyana wa Ramla. Ta ci gaba da kuka. Girgiza kai Ramla ta yi daga inda take kwance. Waya maƙale da kunnenta ta lumshe ido. Take kamannin Abdullahi ya bayyana cikin ƙwayar idonta. Jidda wawiya ce. Har abada ba za ta yi hankali ta san yadda ake haƙuri da halin miji ba. Ta san cewa ga yadda za ta ɗauki hankalin mijinta ko da bai da lokacinta. Amma sam sai dai complain kullum da yawan fushi. Allah ya kai damo ga harawa, Ramla ta furta a zuciyarta. Kafin daga bisani ta nisa ta furzar da wata iska a bakinta. "Jidda, ki kwantar da hankalinki, ki bar wannan koke-koken da kike yi, ki natsu. Na sha faɗa miki ki ƙyale sa kawai, ki sa masa ido, ki yi harkokinki. Tunda dai ai yana son ki, lokacinki ne kawai bai da shi ko?" Ta yi maganar fuskarta cike da murmushi. Kwantar da kai Jidda ta yi jikin kujera tana ci gaba da hawaye ta ce, "Ramla, ba ki san zafin zama da miji da bai da lokacinka ba shi ya sa kike waɗannan maganganun. Ramla, kin sani ni mace ce mai son soyayya da kulawa, amma sam Abdullahi ba ya bani." Ta yi maganar cike da takaici. "Ai ko ba zai baki ba Ramla," ta furta a zuciyarta. Kafin daga bisani ta nisa. "Ni kam Jidda, yanzu me kike yi, kina ina, shi kuma yana ina?" "Ina falo, na baro sa a harabar gida yana abin da ya saba." Zabura Ramla ta yi ta zauna zuciyarta na harbawa. Tabbas dama ta samu da za ta je gidan ta yi tozali da shi ko da ba zai kula ta ba, don ta samu sukuni a zuciyarta. Kin san me, ki yi shiru, ga ni nan zuwa gidan. Daɗi ne ya lulluɓe Jidda, ta gyaɗa mata kai tamkar tana ganin ta sannan ta kashe wayar. Ta mai da kanta jikin kujera tana sauke numfashi. Cikin minti 40 Ramla ta fito daga cikin keke napep. Fuskarta ta sha hoda da ta yi ɗau. Ga kwallin da ta sa wanda ke ƙara fito mata da ainihin kyawu irin nata. Sallamar mai napep ɗin ta yi ta ƙaraso gate ɗin ta shiga bugawa. A guje mai gadi ya taso ya zo ya buɗe gate ɗin. Ganin Ramla ce ya washe baki. "Barka da zuwa Hajiya Ramla." "Barka dai Baba Garba, ya aikin?" Tana maganar ne tana ƙoƙarin shigowa. Suka gaisa, amma gaba ɗaya hankalinta na kansa. Tun daga nesa ta hango sa, ya ɗora ido a kan kwamfuta. Gashin kansa ya sha gyara, yana sanye da polo shirt fara sai ɗaukar ido yake yi. Wani numfashi ta ja saboda yadda ta samu shock a zuciyarta. Lumshe ido ta yi tana takowa ba tare da sanin inda take sa ƙafarta ba. Wani yar take ji a jikinta, so da ƙaunarsa suka haɗu suka lulluɓe jinin jikinta da tsokarta. Tsaye ta yi ɗan nesa da shi tana kallon sa. Pink lips mata aka sani da shi, amma Abdullahi ko wata macen ba za ta nuna masa kyawun leɓɓa ba masu ɗaukar hankali. Yanzu na samu wannan mijin, ai na gama samun aljannar duniya. Ko mai zai yi min zan haƙura, zan kuma bi duk hanyar da zan bi wajen samun hankalin mijina. Amma ban da waccan saunar da tana gab da yin wautarta da za ta yi da na sani mara amfani.
Sauke ajiyar zuciya Ramla ta yi ta ɗan yi taku gab da shi ta gyara muryarta sannan ta ce, "Barka da yammaci Abdallah, ana ta aiki ne?" Jin murya ba irin ta Jidda ba ya ɗago kai yana ganin ta ya murmushi. "Hajiya Ramla, ke ce a gidan namu da yamma haka?" Washe baki ta yi ta gyaɗa masa kai tana murmushi. Ya mai da kansa, yanzu mutuniyar taki ta shiga ciki. Ana ta aiki ne, to Allah ya ba da sa'a, a yi aiki lafiya da kyau. Tana faɗin haka ta juya ta nufi sashin nasu. Ɗago ido ya yi ya bi bayanta da kallo ya taɓa baki. Jidda ta kasa fahimtar aikin nan, don ita da yaranta nake yi, maimakon ta min addu'a irin haka sai dai ta min rigima. Yanzu na san tana ciki tana abin da ta saba kuka. Dole ne ma in ba ta haƙuri don ta bar ni in yi ayyukana na dare. Ya ci gaba da aikinsa. Gefenta ta zauna tana lallashin Jidda cike da damuwa. Ni ba na so kina sa wa zuciyarki damuwa, kar ki zo ki samu wata matsala a ta dalilin Abdullahi. Na sha faɗa miki masu hali irin na Abdallah ba su canzawa, duk macen da ta samu miji mai hali irin na Abdullahi to tabbas tana da aiki. Idan ta ce sai ya yi mata abin da take so, tana da aiki, tana da wahala. Kin ƙi ganewa, ke kuwa kullum cikin kuka sai hawayenki ya ƙare. Ɗago rinannun idanuwanta Jidda ta yi tana kallon Ramla. Sosai ta yi kyau ta sha makeup. Duk da simple makeup ne, hakan bai hana fitowa da ainihin kyawu irin na Ramla ba. Sai dai fa duk kyawu irin nata bata kama ƙafar ita kanta Jiddan ba. Amma zuciyarta ba ta yi mata daɗi. Haka kawai ta ji kishi, domin abin da ta tsana ne ganin mace ta yi makeup mai kyau kuma mijinta ya ganta. Duk da ta san halin Abdullahi sam bai da lokacin kallon ta ma balle wata mace. Amma tana jin matuƙar kishi idan wata mace ta yi kwalliya ya ganta, balle har su gaisa. Kuma ta tabbatar sun gaisa ɗin. Ganin Jidda ta ƙi magana sai kallonta take ya sa Ramla ɗan kai mata duka. Duk takaicin Abdullahi ɗin ne ya sa kike min wannan kallon? Na gansa ai mun gaisa, hankalinsa na kan kwamfuta. Kishi ne kuma ya lulluɓe zuciyar Jidda, amma sai ta danne. Sai dai Ramla ta kafe ta da ido tana karantar yanayin nata, wanda ta kasa fahimtar komi. Jidda, ina da shawara da zan baki akan abin da Abdullahi yake yi miki. Da sauri Jidda ta riƙo hannunta, ina sauraron ki ƙawata. Ina matuƙar jin daɗin faɗa miki damuwata a koda yaushe, saboda na san kina kawo min mafita. Don Allah mene ne mafita a kan lamarina da mijina? Ina buƙatar soyayyarsa. Ina buƙatar samun kulawarsa. Ina buƙatar lokacinsa. Mai zan yi in samu waɗannan? Kallon Jidda kawai Ramla ke yi. A tunaninki zan kawo mafita? Sai dai in nemi mafitar da ni zan shigo in samu hankalinsa da duk abin da kike buƙata. Murmushi ta yi mai ciwo irin su Abdullahi sam ba a samun abin da ake so a wajensu Jidda. Duk abin nan da kika lissafo ba za ki same su ba. Sai dai in ba ki mafita kawai, ki rinƙa samun relief cikin ranki. Gyaɗawa Ramla kai Jidda ta yi cike da ƙosawa ta ce, ina sauraron ki ƙawata. Kau da kai Ramla ta yi zuciyarta na raya mata damar farko ta samu, wadda za ta yi leading ɗinki zuwa ga cikar burinki Ramla. Shiru Ramla ta yi tana kallon Jidda cike da tausayawa. Hawaye ne suka soma zubowa a fuskarta. Hakan ya sa Jidda ta ƙara narkewa da ƙaunar ƙawar tata aminiyarta. Zuciyarta a karaye ta ce, ba ni da kamar ki, ki bar kukan nan Ramla. Ki faɗa min mafita kawai, abin da zai fishe ni nake buƙata. Ina buƙatar taimako, ba ni da wanda zai ba ni shawara kaf duniyar nan da ya wuce ki. Domin na yarda da ke. Ta sa hannu ta goge hawayenta. Rintsa ido Ramla ta yi, bugun zuciyarta ya tsananta. Tabbas kukan farin ciki take yi a zahiri, amma a baɗini kuwa tana yi ne don Jidda ta ƙara gasgata irin yadda ta damu da ita. Katse mata tunani Jidda ta yi, come on, ina sauraron ki ƙawata. Haƙiƙa kina buƙatar taimako da shawara. Sai dai ke kin kasance ba mai son social life ba ce. Kawai dai kina da ilimin ne amma rayuwa irin ta wayayyu ba ki fiye son su ba Jidda. Kuma rayuwar nan matuƙar kana son farin ciki to dole ka cire duhun kai ka waye kamar yadda sauran mata suke yi, waɗanda mazajensu ba su fiye ba su lokacinsu ba. Gaban Jidda ne ya faɗi, mai Ramla ke nufi? Wato ta bi maza da aurenta ko yaya? Kallon da Ramla ke yi ma Jidda take ta karanci inda Jidda ke hasasowa. Ba zan ɗora ki a hanya yanzu ba, ba zan taɓa fito miki a mutum ba. Sai dai a hankali za ki hau hanyar da kanki.
Dukkansu shiru suka yi. Kafin daga bisani Ramla ta nisa. Na san inda tunaninki ya je. Sam ba na miki fatan wannan ƙazantacciyar rayuwar da sauran matan aure suke yi, na hulɗa da wasu mazajen da ba nasu ba, duk da mazan ke da laifi 70%, wasu kuma matan ne masu son abin duniya da kwaɗayi. Ajiyar zuciya Jidda ta sauke. Har na ji daɗi ƙawata, wallahi har gabana ya faɗi da na ji kin ambaci wayewa da social life. Yanzu fito da ni haske don kin sa ni a duhu, kin kuma bar ni a duƙunƙune. Murmushin nasara Ramla ta yi, kina da babbar waya ta kece raini ai. Kin wuce ɓacin rai. Ƙawata daurewa za ki yi ki sa kanki rayuwar chat. Kina fira da ƙawayenki da abokan arziki suna ɗebe miki kewa. Akwai abubuwan da waya ke ɗebe maka kewa da su. A wannan hanyar kake gogewa ka waye ka koyi abubuwa da dama. Sannan ko da yaushe kina ƙunshe kanki a ɗaki kamar wata kura. Kuma sunan kin iya mota, amma ko nan da can ba ki fita balle ki ga gari. Ki haɗu da sababbin mutane ki yi rayuwa kamar kowacce mace mai 'yanci. Abdullahi ba zai taɓa hana ki ɗan zuwa supermarket shan ice cream ba, saboda ba shi da lokacin da zai kai ki balle ku yi soyayya. Sai ki kai kanki, ki zauna ki sha iska, ki yi hotuna ke ma ki ga gari. Haba ƙawata, kina matuƙar ba ni mamaki. Ajiyar zuciya Jidda ta sauke. Ta yi shiru tana tunanin tabbas maganganun da Ramla ta faɗa gaskiya ne. Amma idan ta je shan ice cream ɗin ba za ta haɗu da maza ba kuwa? To idan kin haɗu da su ai sai kin ba su fuska, ke kawai kin je ki yi nishaɗi ne. Wata zuciyar ta ba ta amsa. Take ta samu natsuwa da shawarar da zuciyarta ta ba ta. Riƙo hannun Ramla ta yi. Haƙiƙa ba ni da kamar ki ƙawata, kin kawo shawara sosai. Da yawan kallace-kallacen nan da nake yi na films kala-kala, ai gara in rinƙa shiga duniyar gizo. An ce har koyon rayuwar aure ake yi. Ƙwarai da gaske ƙawata. Ramla ta yi maganar cike da gamsuwa. Gab da kiran magariba Ramlat ta fito riƙe da hannun Jidda, wacce ta fito raka ta. Hango su ya sa bugun zuciyar Ramla ya tsananta. Addu'ar ta Allah ya sa ko Allah ya kiyaye hanya ya yi mata, ta ji muryarsa kafin ta tafi. Amma da alama waya yake yi. Har suka ƙaraso dab da shi za su wuce. Jidda ta riƙe hannunta alamar su tsaya. Na ga Sweet na waya, bari ku yi sallama ko? Kika san lokacin da zai gama wayar, ki bari kawai ma haɗu next time. Shi kuwa waya ya ci gaba da yi. Haba man, kai ko abin kunya a ce tunda na yi aure shekara ɗaya har yanzu ba ka zo gidana ba. Yanzu ka ce min za ka zo, amma kana faɗa min ƙila waƙala. Meye haka, zan yi fushi kuma ita ma za ta yi fushi. Zan zuga ta, duk ranar da ka zo ta ƙi ba ka ko ruwa. Kallon side ɗin da su Jidda suke yi ya sakar mata wani murmushi da wani irin kallo mai narkar da zuciya. Tsuke fuska Jidda ta yi duk da yadda kallonsa ya saukar mata da kasala, amma haushinsa take ji. Ita kuwa Ramla tamkar ta saki fitsari ta ji, saboda yadda kallon ya tafi da tunaninta. Jijiyoyin jikinta duk suka saki. Washe baki ya yi haƙoransa suka bayyana, kafin daga bisani ya kashe wayar. Dama yana dariya? Ramla ke tambayar kanta. Maganar Jidda ta katse ta. Sweet, Ramla ta zo har za ta tafi, ko gaisawa ba ku yi ba, balle ka ce mata wani abu, to za ta wuce. Amshe zancen Ramla ta yi. Ke kuwa ƙawata aiki yake yi ai na gani. Kuma mun gaisa, dama ba don shi na zo ba don ke na zo ai. Ta ƙarashe maganar cike da zolaya. Maimakon ya yi magana, murmushi ya yi ya ɗago hannu. Ki gaida gida Ramla. Ya ɗauki laptop ɗinsa ya nufi cikin gida. Kallo Jidda ta bi shi da shi cike da takaici. Kafin suka nufi gate ta raka Ramla. Sai da ta ga tafiyarta sannan ta juyo cike da haushinsa ta nufi gidan. Tura ƙofar ta yi ranta babu daɗi. Ta rufe ƙofar ta juya da nufin shiga ɗakinta. Ta ji an janyo ta, jikinsa ta faɗa. Ya riƙo ƙugunta yana kallon ƙwayar idonta. Ba tare da ya ce komi ba. Kallon da yake mata ne ya kashe mata jiki, ta kasa ko motsi. Maimakon ya yi magana, haɗa bakinsu ya guri guda. Ya yi mata light kiss, ya ɗage mata gira. Ta san abin da yake nufi sarai. Haƙuri kenan, amma ba zai iya buɗe baki ya ba ta ba. Haushinsa ya turnuƙe ta. Ga soyayyarsa da ke a zalzalar zuciyarta. Cike da mulki ya soma magana. Abokina zai zo bayan sallar isha'i, a shirya masa wani abu mai sauƙi.
Aminina da nake faɗa miki bai zo bikinmu ba, amma dai yana da hotunanmu na biki. Yau na yi masa gori ya ce min zai zo insha Allahu ya gan ki.
To uwa, kin ga wannan turaren? Mallaka ne, mallakan ma kuma mai kankat. Ana shafa shi ne gaɓa 13. Uwar gida, idan kika yi amfani da wannan turaren na gaɓa 13, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Hajiya Mira, mai tashar abokiyar nishaɗi, wadda ta saba kawo muku littattafai masu matuƙar nishaɗantarwa, sannan na saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aurenku. Kin ga wannan turaren? Yana da wani sirri na musamman na ban mamaki da al'ajabi. Don Allah don Annabi, idan kin san ba baƙar kishiya gare ki ba, kuna zaman lafiya da kishiyarki, ba kwa tashin hankali, ba kuma mai biye-biye ba ce, kar ki amfani da wannan turaren. Saboda in kika yi amfani da shi, zai juya mata baya. Saboda ba zai sake ganin hasken kowace ‘ya mace ba idan ba ke ba, ke kaɗai ce a gabansa, ke kaɗai ce sarauniyarsa. Domin idan har kika shafa shi, mijinki ya kusance ki, ko wulaƙanci yake miki, ko faɗa yake miki, to daga ranar kin yi bye-bye da wulaƙancin ɗa namiji. Domin ko neman mata yake, daga ranar babu shi babu wata ‘ya mace a waje. Mace kuwa komai tsafinta, komai sihirinta, komai kissarta da kisisinarta, sai ta ga mijinki ta ƙyale. Domin babu wani abu da zai sake yin tasiri a kansa. Kuma ko akwai sihiri a jikinsa ko naki, take sai ya karye. Idan kin tashi amfani da shi, za ki bismillah ne, ki shafa shi a gaɓa 13. Duk wacce ta siya, zan mata bayanin a gaɓoɓin da za ta shafa. Sannan dan Allah dan Annabi, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Duk wacce ta karɓi wannan maganin ta cutar da mijinta, domin da yawa suna karɓan mallaka ne domin su dinga wulaƙanta mazajensu, suna juya su yadda suka ga dama. Saboda shi wannan sirrin gaɓa 13, idan kika yi amfani da shi, duk abin da kika ce da namiji, jikinsa yana karkarwa zai miki, kuma zai guji dukkan wani ɓacin ranki. Don haka don Allah ‘yar uwa, ki ji tsoron Allah. Duk wacce ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Sannan idan baƙar kishiya gare ki, wanda ta ɗauke miki hankalin mijinki, ta sako gaba a tsakaninki da mijinki, za ki iya amfani da shi domin dawo da martabarki da kuma janyo hankalin mai gidanki zuwa gare ki. Sannan don Allah idan kin san kuna zaman lafiya da mijinki, ba tashin hankali kuke ba, ba wulaƙanta ki yake ba, ba wata macen bace ta ɗauke miki hankalin mijinki, kar ki yi amfani da wannan mallakar. Sannan idan kika yi amfani da shi sau ɗaya, sai bayan wata ɗaya za ki ƙara amfani da shi. Ga masu buƙatar wannan ingantaccen sirrin na gaɓa 13, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunta, amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 07063333360. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan nambar 0597343849. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar 07032494999.